Zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, sannu saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa, zango na biyu, kashi na 25, wanda ke zuwa muku a kowane mako domin da kan al'umma akan mahimmancin neman ilimi, musamman matasa, da kuma kama sauyin dogaro da kai. Ni suna Kamilu Saminu Zawaciki, zan jagoranci shirin. To madalla, kamar muka alƙawari a wancan makon cewar za mu kawo muku cigaba tattaunawar mu da matashi kuma mai digiri biyu a fannin microbiology, wato Bilal Ibrahim Tudun Maliki. To Allah ya nufa wannan matashi ya kuma dawowa, ga kuma tattaunawa tamu ta ci gaba kamar haka. To kai ta bayanin masana wasu suka yi bincike akan ƙwayoyin cututtuka, musamman ita wannan bacteria ɗin. Gashi ka yi digirin ka na farko har zuwa na biyu, zuwa yanzu kai ma ka fara bincike akan waɗannan ƙwayoyin cututtukan nan? Idan kuma ka yi, me ka gano?
Kamar yadda na fara faɗa muku cewar ilimin microbiology yana da faɗi sosai da sosai, don ya taɓa kowanne ɓangare na rayuwa. Ba irin ɓangaren da zaka je baka samu ilimin microbiology ba. Shi ya ƙara sa mun ƙaimi na cewa na karanci wannan abubuwan. Kamar misali, an ka je ɓangaren industries, shi ilimin microbiology yana da amfani matuƙa sosai da sosai. Kamar a petroleum industries, da ba a iya in kaman oil spillage, in kaman mai ya ɓata ruwan da za a yi wannan, kamar kogi ko kuma ruwan da ake haƙowa a shi, ana samun sometime ana samun yana fashewa. To maimakon a sha wahalar yana za a yi a ta kwashewa, a ta kwashewa, ko a sa wani chemical wanda zai dawo cewar ya zama illa nan gaba. To yanzu ilimin microbiology za ka yi amfani da bacteria, in ka zuba ta za ta cinye wannan pest ɗin gabaki ɗaya. To ka ɗaya daga ciki kenan. Haka wajen cosmetics, wajen wannan da muke duk wani man shafawa da kaga muna shafawa, to akwai culture ta bacteria da ake sawa, yana taimakawa. Haka in ka je ɓangaren food industries, kamar wannan yogurt da muke sha, akwai bacteria da ake sawa, lactobacillus, ita take sawa take wannan. Ba wai yawanci da muke shan wannan yogurt din muke tunanin nono muke sha, a'a, ba nono ba ne ba, a'a, ana sarrafa wata bacteria ce da take wannan. Ta textile industry, kamar sufofin da muke sawa, yawanci duniya yanzu ta waye sosai, ba amfani da cotton saboda tsadarsa da sauransu da dalilai da dama. Bacteria ake sawa. In kana sa sutura, ka tabbatar cewa akwai bacteria a ciki. Ilimin biology ya haɗa ko ina. Haka ɓangaren likitanci, in kuka je lab akwai microbiologist wani su suke wannan binciken cutar, sai sun binciko cuta sun faɗa wa likita kafin nan ya ba da magani. To shi ne ya janyo cewar ya ce, ah, wannan ilimin to tunda har ya taɓa ko ina, shi ya yi wannan environment wajen kamar yadda na fara bara cleaning na cleanliness na environment, zaka iya sawa wani ake kira bioremediation, wato ilimi da amfani da abu mai rai ka ya kasance ka yi sanitizing ɗin environment ɗinka. To duk ana yin wajen water treatment, wannan ruwan da muke sha gabaki ɗaya na yau da kullum, dole sai da microbiologist wannan za su yi wannan treatment ɗin na water ɗin nan kafin a sha. Akwai wani in aka do process na treatment, akwai biological process treatment. To shi ma dole sai ka yi amfani da ilimin microbiology. Kana sa wannan bacteria za su sedimenting ɗin gabaki ɗaya wannan abubuwan na cikin ruwa, ta sako da shi na kawai sai dai a ɗauke a zo a sha. Na ce to bari na yi tunani a tun a ɓangaren environment nake aiki a Kano State na ɓangaren lafiya matakin farko. To me zai sa ba zan yi wani aiki da in na dawo gida Najeriya zai amfani al'umma ɓangaren gyara muhalli, tunda a nan ɓangaren nake, haka ɓangaren noma, tana ɓangaren da nake ana iya yin noma kuma, amma yanzu duk da yanzu dai mun ɗan yi neglecting abubuwan, to me zai sa ba zan yi na zai ya impacting ɗin jama'a sosai da sosai? To shine na yi wa aiki akan gano wata bacteria wacce za ta iya ta yi sanitizing ɗin environment kuma ta taimaka wajen harkar noma. To shine na yi aiki a kanta, wacce ake kira da rhizobacteria. Ita rhizobacteria ɗin tana da amfani. Rhizo ita ma Greek word ne, ana nufin root ko kuma jijiya. Bacteria in ka haɗa to wato bacteria ɗin jijiya. Wannan tana da amfani sosai wajen taimaka girman Plant, wato tsirrai, tana kare su daga waɗansu microorganism ɗin ko wasu cututtukan da za su zo su kawo mata illa ko su kashe ta. Ɗaya daga cikin wannan amfanin rhizobacteria kenan. Har yanzu suna amfani wajen nutrient ɗin da ko sinadaran da yake taimakawa wannan plant ɗin su girma. Tana taimakawa wajen nitrogen cycle, phosphorus cycle, wannan duka saboda suna da ability ko kuma za su iya ciro element ko nitrogen wannan tsirrai suke amfani kafin su girma, phosphorus da saur da carbon dioxide, duk wayannan sinadarai ne wannan tsirrai suke amfani da shi kafin su girma. To wannan bacteria tana da ƙarfi da wanda za ta iya ciro wannan ta kawo musu su yi amfani da ita. Sai na ce to bari in iya amfani da wannan. Akwai kuma duniya an daɗe ana yin bincike akan pest, saboda ko in ce ƙwarika da kuma ciyayin da suke hana su tsirrai mai amfani girma ko kuma su kashe su. Ko saboda a duk duniya gabaki ɗaya kashi 45 ga abin da ake nomawa ana rasa shi ne saboda waɗannan ƙwarika ko kuma tsirrai da suke hana 'yan uwansu tsirrai masu amfani girma. To mutane suna ta bincike ya za a yi kare waɗannan su pest ɗin ko kuma ƙwarika da yana za a yi maganin su. Su kuma wannan illar wannan maganin, illar waɗannan ƙwarukan ta fi yi ne akan tropic region of the world. Wannan Najeriya tana ɗaya daga ciki, India da naje ita ma tana ɗaya daga cikin tropic region na world, saboda zafin yanayin shi kuma yana taimakawa wa'annan pest ɗin wajen girman su. Saboda haka kuma nan da nan suke girma. To abubuwan ya damu gashi wajen kamar Najeriya ɗin da India da na yi aiki a kai. Misali, India ta dogara ne mafi yawa harkar noma, kamar kashi 30 daga cikin abin da ake samu ta hanyar noma ne. Wannan kuma population ɗinsu kashi 60 zuwa kashi 70 duk sun dogara ne ta hanyar noma. To amma sun rasa yana za a yi su yi ma wa kansu maganin wannan ƙwarika da suke damun su. Sai daga baya sai aka gano cewa agrochemical kamar irin su pesticides, insecticide, fungicide, to su ake amfani da su, chemicals ne, sai a yi amfani da su a fesa ko a zuba ya yi maganin wa'annan ƙwarika.
Ka yi bayanai masu yawa game da irin gudunmawar da aka bayar da su ƙwayoyin cutuka masu taimakawa aikin gona. Kai wanne ka gano kuma me amfaninta ga su shukoki?
Na gano bacteria guda uku wannan in aka yi amfani da su zai ɗebe wannan chemical pesticide ɗin da ake sawa bayan ya gama amfani, wannan in har ba a ɗebe shi ba zai kawo illa ga muhallinmu da kuma ita lafiyanmu gabaki ɗaya. To na gano wannan bacteria ɗin wannan bayan an gama amfani da wannan chemical ɗin, in ka zuba wannan bacteria ɗin ita kuma sai ta cinye shi gabaki ɗaya. Ita ce bacteria ɗin guda uku da na gano. Akwai Bacillus species wannan BAB 340 wanda yake da accession number KG210578.1. Akwai Rhizobium leguminosarum wanda yake da accession number X67227.1. Akwai Actinomyces genus Streptomyces wanda yake da accession number JX683692.2. Wannan bacteria ɗin guda uku ni na samo su domin su taimakawa al'ummata da ƙasata gabaki ɗaya. Ba wanne ya taɓa gano su a duniya sai ni.
Waɗannan bacteria da ka gano su hawa uku, a ina ake amfani da su, ma'ana amfanin su ga shukoki?
Kamar yadda na faɗa cewar ana amfani da insecticide wajen kashe ƙwarukan da suke damun shukoki. To amma bayan an gama amfani da insecticide shi ma yana da wani illa ga muhallinmu da kuma lafiyarmu. Wato zai iya cewa ya yi leaching ya shiga cikin ruwa ko kuma ƙasa, ko kuma in ya samu contact da jikin fatanmu zai iya kawo illar sarƙaƙewar harshe, zai iya kawo illar rashin gani, zai iya kawo illar ciwon ciki, zai iya kawo illar amai, kai har mutuwa ma ana yi an mutum ya shaƙe su ko kuma ya ci ko kuma ya kawo wannan. Saboda haka to ya za a yi a yi maganin wannan abun, tunda dole sai mun amfani da shi, dole ne saboda ƙwari sun dame mu, za su cinye mana amfanin gonar mu, sai mun yi amfani da wannan chemical ɗin. Su kuma chemical muka yi amfani da shi, shi kuma zai kawo mana illa muhallin mu da kuma lafiyar mu. Ya za mu yi? To shi ne abin da aka yi bacteria.
In aka sa bacteria, ita kuma bayan an gama amfani sai ta cinye waɗannan. To, amfanin su kenan wajen bioremediation. Ana zuba su ne ko kamar yana ake fesawa, ko a fesa ko kuma a zuba kusa da shukar, duk sai ta cinye. Bayan an gama amfanin gona, aka zuba a ƙasar, ita bacteria nan ta cinye wannan shi kansa pesticide ɗin da aka yi amfani da shi. Shine amfaninsa.
Ka yi bincike ka gano waɗannan bacteria guda uku masu kashe illa ta waɗancan chemicals da ake amfani da su a shukoki. Wasu waɗannan da ka ƙirƙiro, ka yi bincike akan su cewa ba su da illa ga su shukokin ko kuma lafiyar al'umma?
Bincike ya nuna ba su da illa, saboda su daman ai a ƙasar aka a nan aka samo su. Ba su da illa, kamar yadda na faɗa ma, suna taimakawa ne su wajen girman tsirrai ɗin nan. Kuma su amfanin su suna cinye wannan abun na shi kansa chemical ɗin ne, su yi amfani da shi su cinye. Wajen cinyewar suna fitar da waɗansu sinadarai da wanne yake taimakawa wajen girman su kansa microorganisms da suke cikin ƙasa da suke taimakawa tsirran girma. Haka kuma suna samar da waɗansu har yanzu sinadaran da yake taimakawa su ma plant ɗin, kuma ya fi sauƙi akan amfani da chemicals ɗin.
To, a ƙarshe, ta aka yi ka san da wannan shirin na ilimi zamantakewa, kuma wace shawara za ka bai wa matasa?
Na san shirin nan ne na sauraron gidan rediyo, kuma kullum baya wuce ni saboda shirin yana burge ni sosai da sosai. Kuma sai ga shi Allah da ikonsa wani abokina ya kira ni ya ce na zo na yi bayani akan aikin da na yi a lokacin digiri na na biyu. Kuma abin da zan bawa matasa shawara akan wannan karatu nawa, ya kamata yanna ba mu da yawa a arewa wanda suka yi karatun nan, kuma mu muka fi buƙatarsa, saboda yadda muke da ƙasa ta noma, da a ce muna yin amfani da iliminmu mu inganta harkar nomanmu, da a ce har ba mu samu kanmu kamar halin da muke ciki yanzu ba. Saboda haka ina shawarta 'yan uwana matasa da yara masu tasowa su karanci wannan karatu, saboda yana da amfani a kowane ɓangare, kamar harkar tsafta ɗin nan ta muhalli. In muna fama da ita, an ka karanci wannan za ka iya ba da shawara ko da a karkarar ku ne, in ka ga wani zai kawo illa ka ce, "A'a, kar ka yi kaza, saboda in ka yi kaza za ka haɗu da cuta kaza." Ka masa bayani sosai da sosai, sai mutane sun fi yadda da fahimta akan wani ne na can ko wata ƙasa ko wata state ɗin na can kudu ya faɗa musu akan mu. Dan daga ƙarshe ina so na yi kira ga matasa, mutum ya guji abokai ɓata gari, saboda sai ka ga mutum yana da tarbiyya, amma in ya fito waje abokai sun gurɓata masa. Duk abin da kake so ka zama, to ka dubi abokanka yaya suke. Kana so ka zama ɗan shaye-shaye, abokai 'yan shaye-shaye za ka samu. Mu mai ilimi ne, aboki mai ilimi wani baya wasa.
Muna godiya Malam Bilal Ibrahim Tudun Maliki, matashi mai digiri biyu a fannin microbiology. Godiya da wannan shawara ka bai wa matasa, da fatan za a bi shawararsa ta zuwa a haɗu da abokai masu neman ilimi da kuma masu sana'o'in dogaro da kai, a gujewa ɓata garin abokai masu gurɓata mana tarbiyya da rayuwa. Saboda haka an za mu daga aya a cikin shirin ilimi zamantakewa zango na biyu kashi na 25, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wasu ko wani matashin ko wata matashiyar a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Kamar wani lokaci, Kamil Saminu suke cewa ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To, da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako a daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu ta YouTube a Ilimi Zamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com domin akwai saƙonninku ta lambar waya ko kuma WhatsApp.
Malamai ku za ku zama jagaba, gwamnati ku za ku shiga gaba, ku ɗalibai mu za mu tattake wajen neman samiyo hange. Tashi mu nemo ilimi duk inda yake ba zillimi, kar mu sa wasa zama jarumi, sai da ilimi za ka zama kamuli. Mai ilimi ke da tawakkali, sai da ilimi za ka yi kyan gani, ka shigo jama'a ka yi kwarjini. Ilimi shi ya haɓaka duniya, injina da.